الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليهما أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين، واجعل لي جميع أذكار الذكر وجميع صلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبحر الكاملين عدد ما في علمك يا ربي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 16 ga watan 3, hijira an haifuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda ya daidai da 27 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447. A yau insha Allahu za mu gaya ma 'yan uwa, in Allah ya nufa, a yau za a naɗe wannan tafsir ɗin da aka saba yi a wannan masallacin mai albarka, sai kuma in Allah ya nuna muna baɗi inda rabon za a sake dawo a ci gaba da yi. A kandan mu fara karatu dai, za mu ƙara miƙa godiyarmu a gurin dukkanin 'yan uwa da kuma Allah subhanahu wata'ala wanda ya nuna mana an fara lafiya, kuma insha Allah za mu gama a lafiya bijahi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ja ayin daga ce inna safa wal marwata min sha'airillah wa man hajja aw itamara fala junaha alaihim an yudawwafa bihima wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. A jiya an ja wannan ayan, amma saboda muka ce ayan yana da fiqhu da yawa a cikin shi, ba lokacin da za a tsaya a ce an yi wannan bayani nashi gwargwado. Kuma yau din ma yau dai ba an isa a ce duk komai da komai abin da ayan yake da buƙata a yi magana sai an yi ba. Za dai mu yi gwargwadon iya abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da mu, saboda ayan yana ɗauke da ma'ana abubuwan da shahi rukunin musulunci guda biyar ɗin nan, shine aikin hajji. Saboda abubuwan da aka ambata cikin ayan, to an san ko umra mutum ya je ko aikin hajji ya je, dole sai ya ziyarci wannan wurin, musamman ma sai ya yi ɗawafi a wannan wurin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Yace da inna haƙiƙa shi wannan dutsen Safa da Marwa min sha'airillah, yake ce alamomi ne na daga Allah subhanahu wata'ala. Yace wanda ya aikin haji ko yayi umara, babu laihi ya je yayi dawahin su. In kuma bayan haka yi, ma'ana bayan ka gama wannan, to in ka yi abin da yake taɗawu'an, taɗawu'a aikin da ba dole ba ne, ka gama na farilla sai ka ɗauki wani aiki ka wanda ba shi ba, ma'ana kala shi ne, amma a ɗazu kan dan ka gama ka yi farilla ne, amma da ka gama yanzu wannan, to kana yi a matsayin neman lada a nafila. Yace haƙiƙa shi Allah in la shakiran, haƙiƙa Allah yana gode ma mutumin da ya rige wannan aibin, kuma mi Allah shi ma alimun ne, masani ne daga niyyar da kai kai dan adam. Wannan abin da kai dan Allah ka yi, ko kuma wal iyazu billahi aka san haka, to shi dai Allah ya rige ya sani. A shi menene Safa? Je mun fassara ai menene Safa. Safa wasu duwatsu ne a guda biyu a Makka, ɗaya na arewa, ɗaya na kudu. Malamai sun ce, tuna mu ba zuwa muka, sai dai abin da muka karanta, sun ce shi Safa shine ɓarayin kudu, shi kuma Marwa shine ɓarayin arewa. To duwatsu ne tun lokacin jahiliya mutane sun maishe su wurin bauta. A sama akwai wani gunki ɗaya, a kuma ɗayan Marwa akwai gunki wanda aka ce ma Na'ila, na Marwa ne, na Safa ne mance sunan shi. To wannan Yahudawa, ko kuma in ce kafin masharakai, in suka so a gama, tun dama shi aikin hajji tun kan dan zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a zahiri ana yi, don za mu gani Annabi Adam alaihi salatu wasalam shine dai abul bashari, shi ma ya yi aikin hajji. An ce ya yi aikin hajji kamar har su 40, kaga kamar shekara 40 kenan. Bal ma wurin aikin hajji ne ma kan dan ya dawo ɗansa ɗayan ya kashe ɗaya, Habila da Ƙabila ko? To kaga ai baya gida ne, yana wurin aikin hajji ne. To ashe kaga an yi aikin hajji tuntuni, kuma tun sannan ba a daina yi ba har sai da aka yi ruwan dufana, ma'ana ruwa suka tafi da ginin gaba ɗaya, sai dai iya wannan kawai Dan wannan fulotin wanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ya kasance zai zama ma'ana alama wadda aka zo aka nuna ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, wanda shine za a gina masallaci ta kansa ko kuma inda yake. To shin wannan gurin da aka ambata, menene ya zo a cikin Alƙur'ani kuma har ya kasance yana ɗaya da sha'airan, ma'ana alamomi wanda suke nuna girman Allah subhanahu wataala, wanda kuma har Allah ya maishe su ya sa cikin rukunin abin da za a bauta mai, ma'ana in ka zo bauta Allah yake haji, to dole sai an bi ta hanyar su? A lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya kai matar shi Sarra a Hajara, ya kai ta a garin Makka. To a lokacin a garin Makka kowa ya san dai daji ne, ba kowa. A tarihi ya tabbatar ba na aka haifi Annabi Isma'ila ba. A'a, bayan an haifi Annabi Isma'ila ne Annabi Ibrahim ya ɗauko shi. Sa Annabi Isma'il ba ma Balarabe ba ne, asali ma larabcin ma koyon shi yayi. A malamai sun ce lalle ba haihuwar Makka ba ne shi dai, Allah sa an kawo shi garin Makka, to kuma garin ya ginu, sai kuma har ya ji yaren Larabci. An san mahaifinsa ba Balarabe ba ne, Annabi Ibrahim, kuma an san mahaifiyarsa Sarra an Hajara, ma'ana wannan kamar a ce sadaka, ita ma ba Balarabiya ba ce. Amma suka zauna a garin shina yaro, Annabi Ibrahim ya kawo mata ya aji, mun faɗa tun kwanan baya. Ya tahi ya tafi, zai juya, dama an san dai dalilin kawo ta anan. Matarsa Sarra, wadda ƴan uwarsa ce, sun taso tuntuni a musulunci tare, ya kasance a duniya ba ta da wani yan bashi ba. To aka je wannan kissa dai doguwa, wadda wannan Namaruzu din ya so ya hijacking ɗinta, Allah dai ya ba shi sa'a ba, karke dai ce fatalwa ce, har ya ba da ita, ya ba ta Hajar a matsayin sadaka, kamar a ce aikin gida. Karke kuma dai tunda ita ba ta haihuwa, abinka da mai gida da mata, har ta amince to yayi sadaka da Hajara, yayi sadaka da ita. Kuma Allah subhanahu wataala cikin iyawarsa sai ya ba shi mi, sai ya ba da cikin Annabi Isma'il. To kishi na mata, sai kuma Allah kaddar shi wannan dattijon, kasantuwar ya zauna da wannan tsohuwar shekara kusan 100 ko sama da haka bata aihu ba, shi ya da 120. To ga wata yarinya Allah ya bashi ciki tare da ita, kaga son wannan cikin to zai sa kuma sai a ɗan fifita son ta akan son uwar gidan da ba ta aihuwa. To sai kamar ta ga kamar cewa za a nuna mata bambanci, ƙarshe dai ta nuna cewa to ba za ta iya zama da Hajara ba. To a kadiba tun daga Sri Lanka ko kuma a ce ƙasar Falastini, Annabi Ibrahim ya taso ya zo da ita nan dajin Allah ya aje, ya da ba na bayan ta rige ta aihu, ya kawo ta nan aje, zai juya ya tafi, take ce, "Mai gida, ya za a yi ka tai ka bar mu nan dajin Allah, ba kowa ba komai, daga ni sai yaro? Ai ko ba komai dai muna buƙatar kila ma'ana wanda ko mai taya mu fira ko mai ne." Annabi Ibrahim bai yi magana ba. Aka ce ta sake faɗi har sau uku. Sannan ya je ta ce, "Wai mai gida, ko Allah ya ce ka bar mu na?" Sai ya ce, "Allah ya ce na bakku a wannan wani." Ta ce, "To je ka abunka, Allah ba zai tozarta mu ba." Bayan ya tafi yasa rayuwa dai haka. To dalilin wannan ruwan na Zamzam ɗin, ata mata ɗan guzurinsu ya ƙare, ba kowa ba komai. To sai ya kasance abinka da mai nema. To ka san dama ba abin da mutum ya fara ya yi buƙata irin kishi. A daji malamai sun ce da wahala ga yunwa ta kashe mutum in ba ɗaure shi aka hana mu yawatawa ba, amma kishi zai iya kashe mutum. Kuma an sani ne yanzu za ka iya cewa tun da safe na baka yi amfani da abinci, tun da gashi dai ana azumi, tun da safe baka yi amfani da abinci har rana ta faɗi. Amma babu yanzu aka ce ba za ka yi amfani da ruwa ba, saboda ko ba komai akwai tsarki, akwai alwala, akwai wanka in ya kama. Kaga in ka ce ba za ka yi amfani da ruwa ba, kila wani rukunin addinin ka zai iya zubewa. To matar ta taya tana buƙatar ruwa, babu ruwa, ba motsin kowa. An san ga alama in mutum na neman abu, mun faɗa, in mutum na neman, Bahaushe yake cewa mai neman raƙumi ko a ƙasan tabarma zai hankaɗa ya duba ya gani. Tana dubin ya za a yi ta samu ruwa. To akwai wannan duwatsun guda biyu manya-manya ne, Safa da Marwa. Sai ta hau Safa ta duba ta gani ko Allah zai kawo mata wanda za a samu ruwa, ko matafi, ko wani alama inda tsuntsaye suke yawatawa, ki alamar ruwa ko wani abu, ta samu ba. Ta sauko ta hau dutsen Marwa, shi ma ta duba. An ce sai da ta yi shuɗi bakwai tana dubawa. To kan dan haka dai Allah da iyawar shi, a Hausa za ka yi ana cewa a'a, diddikin Annabi Isma'ila ne yadda ki ruwa ruwa suka fito. A'a, malamai sun ce a Annabi Isma'ila ba ma nan aka haife sa ba, a dai wurin da Allah subhanahu wataala ta hikimarsa yasa Jibril ya zo ya karjaye wurin, sai ruwa suka fito. Ita kuma ruwa suna gudana gangara, tana ganin ruwa suna bulbula, sai ta rinka tarya tana cin zam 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 zam.
Da yaren su na Siryaniyanci. To ruwan suka tsaya ko ta yi amfani da su. Daga nan daɗa sai wurin ya zama zango. Mutane suka zo dokar daji, sai suka ga inda ake samun ruwa yau da gobe, har suka yi zango a nan. To ita kuma tana ba ta da sifat, ba ta da wani abu wanda yake shigo mata ko da yaushe. To karke sai suka kama kamar ujira, ta ba da ruwa a bata wani abu haka. To daga nan dai har wurin ya zama zango, har ya kasance gidaje da komai, har wurin ya rige ya tabbatu a gari. Wasu suka ce bayan haka kuma mata Annabi Adam, kowa san shi ma da aka sauke shi Sri Lanka, ita kuma aka sauke ta Jidda, shi ake ce mata Hawwa'u mai Jidda. Bayan ya zo yana ta nema, yana ta nema, aka ɗauki dogon lokaci ba su haɗu ba, sai da aka kawo Allah haɗa su a nan dai garin. To a nan aka ce ita ta hau Safa, shi kuma ya hau Marwa. Wacce ita ce ta hau Marwa, shi kuma ya hau Safa. Kaga har yanzu dai tarihi daga cikin abin da yake sa dukkanin wanda je aikin haji to sai ya ziyarci wannan wuraren. To me ya alaƙar Safa da Marwa da aikin haji? Mun san dai yanzu kamar muna mutanen Magarib, tun daga Misra ko kuma ma gaban Misra, ma'ana daga yammacin Makka har zuwa yammacin duniya gaba ɗaya, su mune ake cewa Magarib. Da in za mu je aikin haji, ina ne miƙatin mu? An san Juhfa shine miƙatin mu. To yanzu wannan wurin ruwa sun shahe shi, ruwan da ake cewa ruwan Maliya. Yanzu wannan miƙatin babu shi saboda babu dama a tsaya cikin ruwa. To sai aka canza mana wuri. Amma asali duk wanda ya karatu tun daga risala ko Izziya har zuwa abin da ya sawwaka inda a fiqhu ne, zai ji an ce miƙatin mutanen Yaman, a mutanen Misra, mutanen Magarib, za a same shi Juhfa ne. To in mutum ya je aikin hajji, zai zo in ya sauka, gabanin ya shiga Makka zai yi wanka. An san wannan wankan da ake bayan ya yi komai, ya tsarkaka, ya yi wanka. In lokacin sallar farilla ne zai yi farilla, in nafila ne zai yi nafila tare da haramin shi. Daga nan sai ya tashi ya fara yin talbiya, shine labbaik Allahumma labbaik. Ya rige ya daura harami, ya rige ya niyya kenan, ya sa kayan mala'iku. Shi yasa mutum zai ce da duk wannan kayan, ma'ana wannan kayan asalinsa malamai suna cewa kaya ne na matattu, ma'ana wanda an matacce. Shine sa in mutum yayi harma baya daura aure ko ba a, ma'ana ko da limamin masallaci ne ba za a ba shi aure ya daura ba, sannan kuma ba zai yi aure ba a cikin wannan halin. Amma wannan iyamu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an san shi da ya kasance shi ya ma'ana yana da balu akan barayin ibada, shi Allah bai toge mai ba duk abin da zai yi. Amma dai an san daga shi ba wani sahabi ko tabi'i ko wani malami wanda inda ka rige ka daura harami aikin haji a kai maka dauran aure ka yi, ko kuma ka bugo ka ce a daura maka aure. Saboda mi? A yanzu kana baka ma duniya, kana barzahu ne. Shine ake ga mutum an cire mai dukkanin kayansa na duniya, an sami shi likkafani. Da ɗan Allah kadar an gama aikin haji ya dawo, in kuma Allah ya karɓi rayuwarsa zai tashi da wannan hiramin, kaga wannan kayan na likkafani kenan. Mutum zai fara talbiya, yana nan yana yi har ran da ya shiga garin Makka. Ma'ana in wurin hawa ya yi, wurin gangara, duk ya gamu da jama'a ya dai tarbiyya, amma ba tare da ya tsawaita ba, kuma ma'ana a yi ta yi ba sassautawa ba. In mutum ya shiga je garin Makka, in zai shiga Makka akwai ƙofar da aka ce ma Hadais, ma'ana wannan ƙofar ta nan ake son mutum ya shiga in zai shiga garin Makka. Ma'ana ƙofa guda biyu, akwai ƙofar shiga, akwai ƙofar fita. Ƙofar shiga, abin da sa manzon Allah ya yi umarni a shigo ta ƙofar, saboda ita ce babbar ƙofar da in za a shigo garin Makka duk wanda a ɗan Makka, saboda hawa ne, in duk wanda zai shigo to duk ɗan Makka suna gani, ma'ana masu wa abin baƙi abinci, masu yi menene, sai a yi ta yin hidima saboda an ga mutane tururuwa suna shigowa. Sai manzo Allah ce a shigo ta wannan ƙofar. In za ka fita, ka fita ta waccan ƙofar Kudda'i, ita ma ta inda za ka fita. Abin da aka ce a fita ta inda take, saboda in kuka fita ta wannan ƙofar da kuka shigo, to za a ga mutane suna tururuwa suna fita. Ƙila wasu ko su gama wuta, sai mutane gari su ce a'a, ai kowa ya fita. Wata karke tallafin da kuke samu na abinci ko na abu, sai a ga mutum ya kama bara ko ya kama sai da guzurinsa. Malamai suka ce shine hikimar shigowa ta wannan ƙofar. In ka shiga, ma'ana ka je a garin Makka, za ka shiga harami, akwai ƙofar menene, ƙofar Bani Shaiba, wadda shi kuma ta ita ake shiga cikin haramin. Ma'ana wancan ƙofar su ne ake shigowa garin Makka. In ka shiga kuma cikin garin Makka, wannan ƙofar Bani Shaiba ake son mutum ya shiga cikin harami. Bayan mutum ya ji abin da yake yi, zai je ya yi ɗawahi. Kan nan ɗawahi dama akwai Hajarul Aswad wanda zai je ya sumbunta.
Wanda yanzu in mutum ya je aikin haji, ma'ana in mutum zai karanci aikin haji a littafi, to in ya je a Makka kuma sai ya ga abin da ya karanta ba shi ake yi ba. Ba wai a'a an canza abun ba. Yawanci masu yin bita, wannan kan ko ina muna faɗa, masu yin bita aikin hajjin ba karatu suka yi ba. Duk mutumin da ya yi islamiyya, in dai islamiyya ka karanta, to baka isa ka fayyace aikin hajji ba. Saboda menene? An san ƙololo ɗan islamiyya wanda ya gama islamiyya ya yi komai, takardar shi ta yi kyau, shine ya karanci babe huɗu a cikin risala, kile babun buyu'a, babun nikahu, mirasu, sai menene babin guda ɗaya. Iya su ne. Da wahala ka ga mutumin da ya karanci ko da Izziya daga bango har zuwa bango, babu, inda islamiyya ne. To yawanci kuma su ne mutum na ɗan jin ɗan larabcin shi, kila an yi zaɓe fatin su ya ci, ko kuma a'a shi ɗan uwan ɗan, ma'ana fatin su ne ya ci, sai aka kila aka ɗauki baban shi ko wani shi aka ce to ka nemo ɗan anakallahu zai je ya yi bita aikin hajji. Ina da wani baba a nan garin, Alhaji Sale, ya ce suka ji ana koya musu aikin hajji, shi abin har mamaki ya bashi, saboda ya yi aikin hajji shekarun da suka wuce, sai kuma yanzu a wannan bariyan da suka tafi, to sai ya ga wai mai koya musu aikin shi yake tambayar su wai ya ake yi, ya ake yi. Nake ce mishi ai abin da maka malaman da ake sawa bita yanzu su wasu ba fa sun yi karatun ba ne, sai dai kawai a'a siyasa ce take ɗora su. Mutum ya ɗan larabcin shi in yana ji, sai ya zo a ce ya je ya koyar da aikin hajji wanda gaba ɗaya shi bai san komai ba. To shi yasa in ka je in ka karanta, to in ka je ai ta shan matsala da kai. Wuraren da ka san masha'ar harami ne, manyan manyan wuraren da aka ce sai ka zo musu, sai ka ga a ana ce ai ba komai, ba komai, ana wucewa, kuma kai alhali ka riga ka karanta. To in mutum ya je a wannan wurin, bayan ya je ya yi sumbaci dutsen Hajar al-Aswad. Shi Hajar al-Aswad wani babban dutse ne wanda yana da daraja a gurin Allah subhanahu wataala. A lokacin da babu yawan mutane, ana son mutum ya zo ya ɗora bakin shi a Hajar al-Aswad. Amma da yake mutane sun yawa yanzu, to sai dai in baka san iko ka je ka ɗora hannunka a Hajar al-Aswad, sai ka zo ka ɗora a bakinka. In ko duk abin ya gagara, alhamdulillah ko wanda suka zo aikin hajji a nan, sai dai mutum ya nuna hannunsa kamar yana ima'i ya je yayi. Bayan ya gama, zai shigo ya yi ɗawafi. Ɗawafin nan na farko rak'an shuɗi bakwai ne. Shuɗi bakwai, shuɗi uku na farko za a yi su kamar da ƴar sassaka sassaka haka, irin ɗan gudu, irin fofoti haka. Huɗu ne ake yi da tafiya, amma a mazaje ba da mata. Wasu mata saboda mi suna da rauni, Allah bai ɗora musu wannan ba. A malamai suka ce menene hikimar da wannan shuɗi uku na farko ake yin su da ƙarfi? A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso daga Madina, an san akwai nisa kilomita da yawa, kuma tafiyar ƙasa, mafi yawa duka mutanen a ƙasa suka taho. Gashi an gaji, mutane sun rame ta yadda ba saba yi ba, saboda shine aikin hajji na farko. To sai mutanen Makka suka ce ai ba za su tunda mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka, in zai zo yanzu ga yunwa ta takura jama'a, shi ga tsawon tiyar suka yi sun gaji, ga wahala, a bari in suka zo sai su rutsa su yi musu zama guda, tunda mutum ya gaji, an yi kwanaki ana tafiya, ga yunwa, ga menene haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi. To akwai wani abu wanda a yaƙi a ce propagate, ma'ana ana yaƙi kana shan wahala amma kuma ka nuna baka shan wahala, saboda me? Kada ka ba da kai a gurin maƙiyi. Wannan an san abin da America take yi kenan, wanda a zahiri duk yaƙin take ba ta cin nasara, amma ta zo tana faɗa a duniya sai a ɗauka ai take cin nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka shigo yake ce tuwa bayan an sa harami, to kowa ya fito da hannun shi na dama a waje, ma'ana kamar mu a can suka a ce mutum yayi lage haka. To in aka yi haka sai ya fito da wannan babban hannun, ma'ana ta ɓarayin. Sai manzo Allah ya ce to a yi gudu a zagaya so uku, ma'ana wannan gudun da ake zagaya sai uku. To su kafiran da suke jiran sai an zo ana tahiya an ga ana yankana haka, ma'ana alama an gaji, su zo su rutsa mutane a masallaci. Sai suka ga sahabban nan kamar dawaki suna gudu cikin masallaci da ƙarfi. Sai suka ce kai kai kai, wannan mutanen duk da wannan dogon da suka yi da yunwa da talauci, mun riƙe musu dukiya sun yi hijira, amma suka zo suna gudu haka, to ina ga su suke huta irin mu, balle ba za mu yi musu ba. Wannan wani abu ne wanda saƙo ne manzon Allah ya bayar ta hanyar dole su kama kawunansu. Bayan in kai wannan ɗawafin guda uku, sai ka je ka yi ɗawafi a cikin guda uku, sai a zo a yi ɗawafi huɗu kenan. In aka yi huɗu, kaga in ka haɗa da wannan uku ya zama guda bakwai. A cikin masallaci ba ana niyyar jikinka ya rinka raɓen ginin masallaci ba, ya kasance akwai gab tsakaninka da masallaci.
A nan kuma akwai rukunul yaman. Rukunul yaman, malamai a Larabci suna ce a hannun Allah. To a wannan rukunul yaman ana buƙatar in mutum ya zo, ba baki zai sa ya sumbance shi ba, a'a, ya sa hannu ya taɓa shi, zai ɗauko ya ɗora a bakin shi haka, sai ya wuce. Bayan ya gama, zai je maqamin Ibrahim, inda Annabi Ibrahim ya tsaya yayin wannan addu'o'in duka. To zai yi raka'a biyu. In ya yi raka'a biyu, sai ya tashi ya je sannan inda muke magana nan, Safa da Marwa, sai ya hau dutsen Safa ya yi addu'a. Dama ta nan aka zan Allah shi ma ce inna Safa wal Marwata. Sai ya fara hawan dutsen Safa ya yi addu'a, sai ya sauko ya gangaro. Shi kaga shi yanzu mutum ba yana yi kamar yadda Hajar ta yi ba, ko yadda Sayyidatuna Hawwa'u ta yi ba. A'a, shi yanzu yana yi a matsayin abin da malamanmu suka ce ma shar'u man qablana, ma'ana abin da asalin addinin mu ba shi ya zo da shi ba, a addinin ba ya zo da shi, amma kuma sai Allah ya ɗauko shi ya saka shi a ciki. Saboda menene? Saboda ba komai ba ne shi Allah, shi sai abunsa, kuma la yasalu amma yaf'alu. To sai a hau, sai a gangaro. A cikin tsakanin Safa da Marwa akwai baɗin masili. Ana so in mutum ya zo nan ya ɗan, ma'ana ya ɗan yi sauri ya wuce gurin. To sai in ka gangaro, ka sake hawan menene, Marwa, kuma mutum ya yi addu'a. Bayan ya gama addu'a, sai ya sake saukowa ya dawo Safa ya yi addu'a, ya sake koma, ya koma Marwa ya yi addu'a. Abin da aka so mutum ya yi shuɗi bakwai, amma za ka ga ba wai ana niyyar ka zo ka dawo ɗaya ba, a'a, in ka fara tun da ma ita Safa ita annan, in ka fara ka je nan ɗaya, in ka koma biyu, in ka zo uku, in ka je huɗu, ka dawo biyar, ka koma shidda, ka dawo bakwai. In za mu fahimta, shuɗawa bakwai ka yi, amma in ka ƙirga tsayawa da kai tsayi huɗu huɗu ne. Can inda ka fara ka ga na farko akwai ɗaya, in ka da lokacin da wannan yake da ɗaya, Safa tana da biyu, lokacin da Marwa take da uku, Safa tana da huɗu. To in ka dawo a Marwa, ita ma Marwa an cika mata tsayinta na huɗu. To bayan mutum ya sauko, an yi abin da ake yi, to daga nan daɗa sai a gangaro a tahi yawmat tarwiya, shine ranar 8 ga wata kenan ko? An ji 8 ga wata an gangaro nan, an je a tsaya ana ta ibada. A nan za a haɗa sallah azahar da la'asar. Tun ba su yi ba, tun ba wai kamar yanzu a ce muƙaddarta a ce Makka kamar yadda muke sallah nan kila ƙarfe 1:30 zuwa 2, to ba wai sai 1:30 ɗin ta yi ba, a'a, sai a jawo azahar ita ta baro gurinta, a sake ciro la'asar ta zo, sai a haɗa azahar da la'asar. In aka yi sallah sai a yi ta addu'a. Nan kuma ba za a yi sallah ba, magariba za ta yi, ba za a yi magariba ba, sai a tura magariba ta tahi can sosai, a haɗa ta da isha'i sai a yi. Bayan an yi nan, sai a waye gari kuma a yi sallami, a yi sallar subahin. Ana sallar subahin a lokacin Larabawa sai aka samu canji. Wasu an suka yi a kannan zuwan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai sun kwana sun yi komai, hantsiya a tashi, an gama shaye-shayen giya da komai, sai a wuce. Sai shi kuma manzo Allah sai ya saba musu, su kuma da an yi sallah sai a tashi a tafi. In aka tafi a je a yi wanka a yi komai, ranar 9 ga wata kenan, ranar mi? Ranar Arfa. Sai a je a tsaya gurin Arfa, a tsaya nan kuma shi ma a yi sallah, a haɗa menene, azahar da la'asar. Nan kan ba zama, wuni aka yi roƙon Allah da komai, duk manzon Allah bai zauna ba duk wannan kwanakin. Shine sa za ka ga duk wanda je aikin hajji, ga alhazan sun rige sun je, kaga ya dawo ya yi ƙiba, to malamai sun ce wannan ba aiki yayi ba, ya je kai da ya kwancin shi. Amma ko kai waye, in dai ba ire-iren mutanen waɗanda suke yan gona, waɗanda sun saba da wahala ba, to su kaɗai za su je aikin hajji kuma ba su fasa ayyukansu ba kuma su dawo da ƙiba. Saboda mi? Aiki ne wanda mafi yawa masu kuɗi suke zuwa ko 'yan gata, to mutane ba su saba da wahala ba. Za ka ga mutum yana nan kan ya je aikin hajji, kila ya shekara bai aikin da zai sa ya yi gumi ba, sai dai kila in kamar yanayi ne an ɗauke wuta ko rashin fanka, amma dai a ce motsa jiki ya yi, to bai yi gumi ba. Amma can mutum ya tafi malam a hau dutse, kafa ta fashe, ga rana, ga mai kowa san dai garin Makka yanda yake da zahi. To haka a wuni cikin wannan kwanaki ana wannan aikin, a zo a haɗa azahar da la'asar, a wuni ana roƙon Allah, ba komai, ba a tsayawa sai rana ta yi gurubi zuwa daidai sallar mi, sallar magariba. To da nan kuma a tashi a rakenkyama a je, kuma ba za a tsaya ba sai a je can Mina, a je a yi sallar magariba, nan ma a kwana, a yi sallar subahin tare da fa ibada ake yi. To lokacin can shi kuma wannan sahiyar a nan za a je a yi tahallul, a yi duk abin da ake yi a lokacin, sai dai ka ga mutane wasu suna ta hutu. Nan kuma manzon Allah ya zauna bai aikin komai ba, saboda mi? A sauwaƙa ma al'umma. A nan inda muka faɗa wannan ranar nan ta zaman Mina, to yawanci nan ne mutane suke ɓata aikin hajjinsu.
Saboda inda mutum zai ganewa, har yanzu fa bai yi ɗawafi na ban kwana bai gama ba, amma sai haka tun an ce mutum ya tahalli, ya yi aski, ya yi menene, to a nan sai haka ana zama ana mitin ɗin siyasa, wasu na ana fira, wani kila wanda je da yarinyar shi ya biya mata mota ko ya biya mata kuɗin mota, a nan ake taruwa ana duk abin da bai dace ba. A nan mafi yawa duk wanda je aikin hajji ya sani nan mutane suke ɓata, saboda shi masalla garin Makka gari ne ba irin kowane gari ba. Yanzu a nan da mutum zai ƙudurta zai yi shirka, wal iyazu billahi, Allah ba zai rubuta mai zunubi ba sai ya aikata. Da mutum zai ƙudurta zai kashe mutum, ba Allah ba zai rubuta mai zunubi ba sai ya aikata. Amma a garin Makka mutum ya ƙudurta ya yi niyya aikata sabo ko bai aikata ba, sai an rubuta mai zunubi. Wa man yurid bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Mutumin da yayi niyya aikata sabo ko bai aikata ba, to ina ga wannan mitin da ake yi na siyasa, shi ma'ana shirye shirye wanda an ka dawo gida za a yi, wanda dukkaninsu ba sa daga cikin abin da ya shafi addini. To nan ne aka gama wannan, shikenan daɗa daga nan sai a koma cikin kwanakin nan guda uku wanda gare sai a koma da ta Allah ka ce wazkur la fi ayyamin ma'duda wa man ta'ajjala hi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akkara fala isma liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuhsharun. To nan dole gaba ɗaya wannan ranakun, wannan ba wai mun kawo iya aikin hajji ba, a'a, mun kawo dalilin da ake hawan Safa da Marwa. Kaga dalilin da Allah ya sawo mana shi cikin aikin hajji, domin shi kuma wannan ai mala ya ce fala junaha, babu lehi a wurin, ma'ana wanda yayi. To a hankali sai ga ashe in mutum bai ba komai. A'a, yanzu kan da umara da aikin hajji, duk abin da mutum yayi, duk abin da mutum ya sai ya wannan dawahi. A in muka dibi hadisin da ya zo cikin Muwatta Malik, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi bananzar rahama a safiyar, kaji an ce mutum ya zai ce ai ni sai da ni yi wanka sannan ni yi jiwa, wanda ce a sai da ya jiwa sannan ya yi dawahi. Haka sahabbai suka ta ga manzo Allah ce fala haraja, fala haraja. A sahiyar duk abin da mutum ya aikata, manzon Allah ya ce mishi fala haraja. Shi yasa a wannan aikin hajjin na sahiyar ya saba ma aikin hajjin da duk za a yi yanzu. To duk wanda ya ɗauki wancan hadisi ya yi amfani da shi, to shine ake ta samun matsala da shi aikin hajji yanzu. Saboda sai ka ai wani ya zo ya yi kaza, manzo Allah ce fala haraja, wani ya zo a amma idan da aka yi wannan aikin hajji, shi kuma mutane sun ce manzo Allah ya yi wannan bonanza ne akan aikin hajji ne na farko. Kuma an san shi musulunci a farko yana maintaining ɗin mutane, ba komai za a kawo maka lokaci ɗaya a ce dole sai ka yi ba. Saboda kowa ya rige ya sani a shekara 12 a Makka duka akwai rukunnan musulunci wanda ba a ma ambata ba. An sani ne kawai abin da ake so dai a lokacin zaman ka Makka, kai dai ka riƙe tauhidi, kalmar la ilaha illallah. Kaga kuma ai inda hankali sai a ce ai dole a sauke su ɗaya rana, amma musulunci na sai aka yi wannan aka saba da ba a yi wannan a ɗora har ya kasance a haɗa gaba ɗaya. To mutane ittifaƙan sun ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake aikin haji na biyu ko na uku, to wa'anta abu da ake cewa mutum ya zo ya saba ma jifa ko ya saba ma aski ko ya saba ma yanka, suka kenan. A'a, da zai ce to daga yanzu duka an rufe wancan, an yi bananza ne saboda mi? Saboda aiki ne na farko, wasu ba gani suka yi, wasu amma taho ne aka taho da su, ba tsaya aka koya musu ba. Sai shi kuma zala dama ya hau babban wuri ne, ai ana ganin duk abin da yake yi, ba wai lokacin sun karanta ba ne kamar mu yanda kila in kana ɗalibin makaranta wanda kake karantawa. To a taƙaice shine abin da aka ce ma inna safa wal marwata. Za mu aje nan kasantuwar dama a wannan ayat ragowar karatunmu ne na jiya muka ce za mu yi bayani saboda tana da ƙunshe da abin da ya shafi fiƙihu. Kuma mun gaya ma 'yan uwa a yau ne za a naɗe wannan karatun da yarda Allah subhanahu wataala. Muna shaida ma 'yan uwa cewa a wannan wata, wata ne na azumi, wata ne wanda yake koya mu kowa gyaran halaye. Abin da ake so ɗan adam ya kasance kullum, dama dai hadisi ne na Bukhari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ka waye gari, ma'ana ɗan uwanku ya waye gari na azumi, sai aka ce ya samu matsala da wani, fa in sabahu ahadun aw qatilu, ma'ana suna jaya da shi da wani, wani mutum ne ya zage shi ko ya nemi ya faɗa da shi, sai ya ce mai ni fa mutum ne mai azumi, ni fa mutum ne mai azumi. Wai cewa kai mutum ne mai azumi, azumi ya hana ka faɗa, ya hana ka zalunci, ya hana ka cin mutunci, ya duk yanda abin da azumi ya hana ka halalinka, kila cin abinci, zo ma iyali, wane ne, amma sai aka ce duk yanzu an hana.
To haka shi ma azumi ya hana ka duk abin da zai cutar da wani ɗan uwanka, ko da kuma ta zo ma da faɗa ne. Ehe, to ashe ka to malamai suka ce bayan haka ma, bayan azumin ma ana son shi ma mutum ko bayan azumi ya ci gaba da alaman mai azumi, ma'ana da ɗabi'a ta mai azumi, saboda ba azumi ya fita ba ya kasance mu koma halayen da muka fito. Ko a makaranta ka je kai wata ɗaya ana koya ma karatu, to insha Allah in ka je kila cikin Yarbawa ka je baka jin yaren su ko Ibo ko ina, to kannan ai wata da duk an kai ya kamata a ce ka samu wasu ɗan kalmomi na yaren su ka ɗauka, ma'ana wasu ɗabi'un su kenan. To tunda ko shi azumi yana koya mana ɗabi'ar zama lafiya, ɗabi'a ta farko da rana yana koya mana siffan mala'iku. Mala'iku an san dai ba sa ci ba sa sha sai ibada. Da daddare yana koya mana siffan annabawa. Wannan su ne fiyayyen halittu a gurin Allah subhanahu wataala. Mala'iki dai an san la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Shi kuma ɗan adam mutum ne wanda shi kuma wanda yake na ƙware khairul bariya din, an san mutum ne wanda ba magana ya cuci wani ba, a'a, kan shi wa nafsuka alayka haqqun, kan shi din ma shi ma ma'ana yana da haƙƙi a gurin shi. Shine ake ce ma aikin azumi. Kuma akwai hadisin Sayyidina Abdullahi dan Umar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da shi Abdullahi dan Umar ya ruwaito, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ahabba wa afgala fillahi wa wala yanalu wilayatillahi ta'ala illa bi zalika. Yake cewa ya kai Abdullahi dan Umar, ka yi soyayya dan Allah, sannan ka yi ƙiyayya dan Allah, amma ka sani ba za ka samu wilaya, an ka ce wilaya ma'ana Allah ya so ka ba, sai da wannan. Wala yanalu rajulun, ɗan adam ba zai taɓa samun soyayya Allah subhanahu wata'ala ba, ma'ana ni hatta ni sai ya kai, hatta ni sai ya kai daidai wannan matsayin, ma'ana matsayin dan Allah yake soyayya, kuma dan Allah yake ƙiyayya, kuma dan Allah yake jibinta kowa. Ma'ana in zai soka soka dan Allah, in zai ƙi kai ƙi kai. Wannan kuma karatu ne tun daga Ahalari an koya ma kowa, kowa ya duk wanda ya karatun Ahalari ya san dai akwai wannan. Sannan yanzu kuma akwai hadisi a Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun man kunna fihi wajadda bihinna halawatul imani. Yace abubuwa guda uku duk wanda ya kasance cikin su ya maishe su ɗabi'a shi ya samu ɗanɗano. An ka ce halawa, Bahaushe yake cewa alawa ko alewa, a asalinta halawa ne da Larabci, ma'ana ɗanɗano. Ya samu ɗanɗanon imani, kamar fa kenan ba gaba ɗaya complete, a zuma ce aka ɗan ɗiba yatsa aka ɗan sa maka, aka ɗan dangala yatsa aka dangala ma a baki, kaga dai ka ji ɗanɗanon zuma da zaƙin zuma, amma dai baka sha zumar duka ba. Sai ya ce duk wanda ya kasance cikin su ya samu ɗanɗanon imani. Kamar an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene wannan abu uku, yace an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayka mimma siwahuma. Yace ya kasance Allah da manzon Allah su ne mahi soyuwarka akan wani wanda ba su ba. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa Allah. Ka kasance kana son mutum ba don kuɗinsa ba, ba don duk wani abu wanda ka sani ba, a'a, dan Allah kawai kake son shi. Wannan gurin shine yake ba mu wahala, nan muke faɗuwa a jarabawa. A ce ka so mutum dan Allah ba don komai ba, sannan ka ƙi shi dan Allah ba don ma'ana ka ƙi shi dan Allah, mutum ne wanda izgilanci wa addini ko wani abu wanda shahi jibanta addini, sai ka ce wane gaskiya ni duk abu wanda nake son shi wane ya bata mai, saboda ban taɓa tunanin zai abu kaza ba, sai ka ƙaurace mai saboda daidai wannan lokacin ya zama fasiki har ya dawo daga waccan batar da yayi. Kaga to amma yanzu zaka iskan ba haka bane. Haka kuma in zaka so mutum, zaka so shi dan Allah. Na so wani saboda son shi da Allah da manzon Allah, ɗabi'a shi da addini, a wannan ga asarun hidayata cikin shi sai ni so shi. Za ga shi kuma wannan ba abin da muke yi ba kenan. Wannan kawai in dai mutum ta haɗa ku ta hanyar kila kana amfana da shi, to kawai kana duk abin da zai je ya ko da yana keta masa shari'a musulunci baka damu ba, kai dai buƙatar ka tun yana gyara maka. Kuma muna yawan faɗa, duk inda kaga an samu matsala, kila kaji an ce wani ya ɓata da wani, ko wani ya baya magana da wani, to insha Allahu zaka iskan ma wannan cikin mutum 100, mutum 80 abin da ya haɗa su ba addini ba ne. Kila harka kasuwa ce ko wani harka na daban. A'a, wancan da kila kuka ɓata ko baka so, kila da shi za ku yi sallah, yana sallah kamar sallah kamar da kake yi, yana azumi kamar da kake yi, dukkanin rukunin musulunci nan ba abin da ya bari.
Amma kaga wannan ko dole ka so shi a haka. To sai kasance ka ji baka son shi. To ashe ko baka ɗauki musulunci, saboda shi musulunci ɗan uwa ne, shi yake haɗa kwantar zumunta wadda ta ta uwa da uba. Don da mutum na ɗan ma'ana uwa ɗaya uba ɗaya, wannan musulmi wannan kafiri, ai duk da zaman shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an san babu gado tsakaninsu. Saboda menene? Babu gado tsakanin musulmi da kafiri. Ashe abin da zai haɗa ku wannan abun ya fi ko ne. To dukkanin wanda za a so, ka so shi dan Allah. Wannan shine matsala. Akwai magana ta uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma mutum ya kyamaci in yana cikin musulunci yayi bakin cikin komawa cikin kafirci kamar yadda yake bakin cikin a tsamo shi daga nan a jefa shi a wuta. An san ba mai son a sa shi wuta. To haka ka doki musulunci haka ya kasance kullum kana jin musuluncin nan, to sai dai mutuwa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haka ya hada ya samu ɗanɗanon mi ɗanɗanon imani. Haka mu so junanmu dan Allah. Duk abin da mutum zai sha faɗa, ka sha faɗa. Kamar yanzu mutum mu da Allah ya kaddara ta sa kila za mu ɗan faɗa a masallaci, mu kwana gaya muku, mu kwana gaya muku, amma mutum bai aikatawa. Wannan abin da ake ce mishi mahaukaci a addini. Atamuru nasu bil birri wa tansawna anfusakum, Allah ce afala taqilu. Yace mutumin da yake umurtan mutane da aikin alkhairi amma shi baya yi, Allah ce wannan ba mai hankali bane. Ko dai ba ku da hankali, to kuma yanka ce ko dai a lalle ku ba ku da hankali. Abin da ake so, duk abin da kake kiran dan adam da shi, a same ka kana gaba gaba wajen aikata wannan abin. Duk abin da kake kira a bari, a same ka kana gaba gaba wajen barin wannan abin. Malamanmu masana istila'in hadisi, hadisin da aka cewa an dawo yakin Tabuka, an sha wahala, an yi mi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mun dawo daga ƙaramin yaƙi, amma yanzu za mu yi babban yaƙi, shine jihadi ko? Sahabbai suka ce wane ne jihadi wanda yi wannan wahalar da muka? Sai ce jihadin nafs, ai gyara zuciya. Malamai sun yi gyara a wannan hadisin, saboda a hankali in aka ce ka dawo daga shirya wasu, sannan za ka zo ka shirya kanka, kaga kenan kai kana cikin ɓata ka je shirya wasu. To ta yaya za ka je kana riƙe da giya kana sha, kuma ka zo ka ce wani daina shan giya? Ta yaya za ka je ka hauki mutum ka ce sallah, kuma kai a lokacin ba sallah kake yi ba? Sai malamai suka ce a'a, ai ba zai taɓa yawa ba a ce wai sai da aka dawo yaƙin Tabuka, kuma an san shine yaƙi da mahi yan ƙarshe ƙarshe a lokacin, a ce wai ko da ma ba yaƙin aka yi ba, a wasu ce tabbas ba a yaƙin ba, to amma dai an zo. To amma a ce wai sai sannan manzo Allah yake cewa a'a, yanzu za mu je babban jihadi. An san tabbas jihadin nafsu shine jihadi, amma mi kan dan ma a fara komai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan nan a fara yaƙi, shi da ma shiryayyen shi Allah ya shi, sai ya fara gargaɗi a ƴan uwansa da wa'anzir ashira ta kalakarabi ne ɗin nan. Kaga ai tun da aka fara zaman Makka manzo Allah bai fasa da'awa ba, amma ba wai yaƙi ake ba. Duk zaman Makka shekara 13 ɗin nan ba a yaƙi ba, sai da aka zo yaƙin Badar kusan shekara ta 15 kenan ko sama da haka, in ka haɗa risalar zama Makka da wannan shekarun, sannan aka fara yi. To ana cewa tun sannan duk ba su shiri ba sai yanzu. Shi yasa malamai masana hadisi suka yi gyara a wannan. Abin da ake so dai kowane irin mutum mu kasance masu abin da muke faɗa shi muke aikatawa. Sannan dukkaninmu nan muna da ƙalubale. Jiya mun je rufe wani tafsir, shi ma mun yi magana a can. To wasu Allah akwai wanda sun fahimci zancen, wasu kuma ba su fahimci abun ba, har ya kasance na je ji maganganu akan haka. To abin da yake faruwa wanda zan ɗan maimaita shi da aka ban dama yi magana, nake cewa ni da yake malamin ya yi bayani akan matsalar tsaro, matsalar shugabanci, matsalar menene, matsalar menene, ya kawo duka, kowa ya da madubin da yake hanga ya hangi abu. Sai yake cewa ai duk matsalolinmu ne yan adam kaza kaza. Babu shakka magana shi gaskiya ce, amma kuma yanzu ba wani mutum ne ɗan Najeriya wanda yake cewa gwamnati ba ta da laifi, babu wani, sai dai in mutum bai sa aikin da yake yi ba. Saboda mi? Ai su an ba su ma'ana suna riƙe da remote control na gyaran kare lafiyarmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. To an san kuma duk ɗan Najeriya sun sani, musamman ɗan arewa, da ran shi kai ga da ran kaza gidan ma'aikacin, ma'ana jami'in gwamnati, da ranka kai. Kowa san abin da ya faru a satin nan a ƙauyen Katsina, ba zan faɗi local government ɗin ba, inda mutum akan faɗan gaskiya aka zo aka yan sanda suka samu hankon a hannu, bai yi laifin komai ba, saboda kawai ya faɗi magana da ta shafi gwamnati.
Wani shi kuma kawai an kashe iyayen shi, ya ce gwamnati ta kasa, iya haka fa shi ba aka ɗaure shi. To yanzu sai ka ce wannan gwamnatin ba ta da laifi? A'a, sai dai ka ce duka laifin kowa na da nashi, amma kowannenmu ya gyara iya matsalar da ya san yake da ita. To ni ce ni abin da zan faɗa a nan garin, ba matsalar da ta wuce matsalar malamai. Ni ce matsalar malamai saboda malami yana da damar da gwamna ko shugaban ƙasa baya da ita. Yau in malami mai jan jama'a in ya ce a zo a yi zanga-zanga, za a iya yi. Yau in malami ya ce ku je ku yi abu kaza, za ku yi, saboda malamai mutane sun ba malamai amana kawunansu. Yake ce a yanzu a ce a nan irin yanzu a ce wai mu ne zai ni amince malamai ce to kuna san kuna yadda kai na dole a ce da ni a ce wai mu ire-iren mu ne, mu ne muke wakiltar mutanen garin nan ɓarayin mu wai a addinin musulunci. Wannan mutanen da muke jagoranta, wannan mutane abin tausayi ne. Ba mu yi karatu ba, ba mu gaida in suka yi karatu ba, sannan kuma ba mu da niyyayi, kuma a ce mu ne jagorori. Ka san wannan abin, to wannan al'ummar inda haka za mu zauna, to wallahi wannan al'ummar abin tausayi ce. Da wasu mu tadda baki a karatu ya nemi na wahala, ba ma fassara ba, tadda baki kai abun kunya ma mutum ya buɗe gun da ake karatu wallahi ba zai iya ba. An yi karatu a ce yau kashe gari za a yi karatu, kana riƙe da littafi ka buɗe gun da inda ake tashi mutum ya kasa yi. To kuma a ce duk ire-iren mu da ba mu iya sanin inda aka aje karatu ba, a'a mu ne a ce mu ne malamai kuma mu muke shirya da al'umma. Haba da ufat talib wal matsalub. Yake ce dole ne mu tashi mu yi karatu mu sauke nauyi, saboda in muka zo garin nan wani ya zo kasuwancin sa, ya zo komai, kawai wani tallan maganin sa, wani mine daga dan ya miƙe masallaci na dan wa'azi wa'azi, shikenan sai a ce mun zama malamai. Su kuma mutane da gasu da saurin sakewa ga mutum, kana so shiga gaba gaba, ana sahun sallah da kai, ana sahun sallah da kai, wata rana liman bai zo ba, tun kana kiran sallah ladan bai zo, ka kira sallah, ka kira sallah, har ya kasance a ce duk da haka muka fara tun muna kiran sallah har aka ce wani su dan ba mu sallah har muka zaƙe. Wannan kai ka san in kana zawiyar sahun gaba ma ba lalle ba ne ka shiga, ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa za ga mutum na can, to kila mutum har ya gama karatun shi bai ma haddace huɗu ba zanen suna ba, ko huɗu ba sallar ko addu'a sallar gawa ba, ko huɗu ba juma'a, saboda ya san hankalin shi ba zai kawo mai ma ba. Ni yanzu hankalin ba zai ma ka ina zai a ce wata rana wai har za je a ce maka je ka zanen suna, ba zai ma yi ba. To shi yasa ma abun tunda ka san ba bai ma cikin tsarin ka, ashe ko dole ne wallahi mu mun tabbatar ba mu yi karatu ba. To dole ne in kana so muna son mu zama jagorori, ba a jagoranci da jahilci. Dole ne mu tashi mu yi karatu mu san menene. Amma a diba a nan dai mutum mu kalli kanmu, wallahi wannan abun kunya ne, abun dariya ne a ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda kowa ya sani ba fa ɗariƙa ya fara yi ba, a'a sai da fa ya ƙure ilimi a zamaninsa, bai san wani mutum mai koya mai ilimi ba, sannan ya fara yin ɗariƙa. Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce yana da malami guda wanda yi su sanin su ba, da ya san wanda ya sanin da ya zo ya koye su, ya sake karatu a gurin su. Ma'ana yana da alƙur'ani, shina da hadisi, ya ce bai san wani wanda yi sanin shi ba, da ya san akwai wanda yi sanin da ya zo ya yi karatu a gurin shi, har matsayin shi ɗin nan fa. Ashe kaga to balantana mu karatun ma ya nemi na wahala, tadda baki ne mana wahala, ko mu ce mu ne malamai. Yace to wannan ƙalubale gare mu. Sannan ko muka ɗauko son girma, kawai kowa ya ce shi, kowa ya ce shi. Wannan matsala ce wadda ta yi muna yawa. Kuma bayan wannan ma ya kasa gane mi, mun kasa gane menene muka bari. Shekara 10 ana zaune ba wani ci gaba. Nace in ka ce akwai ci gaba ogere a ɗariƙa, kawai abin da za ka kawo iya maulidi ne. Ai ana maulidi. Maulidi a addini ba shine asalin fico ɗin abin da ake nufi ba. A'a, shi maulidi kake kanka kake ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka kwana qiyamul laili, ka kwana salati, ka kwana duk abubuwan da kake aikata, ba fa manzon Allah kai ma ba. A'a, wannan kayi makanka ne saboda kayi ne don Allah ya maka. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'a, ka je ka taimaki wani dan uwa, kila mutum ya miƙe neman abinci, ka bashi in ₦50 ko a 100 na sadaka, ya je sai abinci. Wannan a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ka tsaya ka yi salati 1000, saboda salatin nan da ka yi 1000 wa kayi ne Allah ya yi maka, kuma ko kayi ko ba kai ba Allah ya ne mai haka ne ko ba haka ba. To wancan kuma in kabba ka bashi kila zai zo ya yi sata.
Mun san kissan matar da ta zo tana bara, sai tana Aisha ta ɗauko dabino ɗaya ta ba, tana da 'ya'ya guda biyu. Sai matar tana jin yunwa fa, amma sai ta tsaga dabinon guda biyu, tabba ɗayan yaron ɗaya, tabba ɗayan yaron ɗaya. A wannan abun manzon Allah ya ce Allah ya sa wannan mata ya aljanna, Allah ya gafarta mata. Kuma mun san kissar Bani Isra'ila wata shayar da kare fa. A cikin halitta ba abin da lalace irin kare, kuma cikin mutane ba wanda lalace irin karuwai. Saboda duk abin an ce iyayen mun san ce ko sama za a mace za ta waki shi, an kace mace ta fara karuwanci ta dawo kawai, buƙata ta biya. Haka ne a ce in za ka mutum samu da ka zo ka iska mai yana caca, to ka dawo kawai, ai ya rige ya shiga. To a ce a Allah akan wannan shayar da mutum mai anta halitta ba ma mutum ba, Allah ce ya gafarta wa mutum. To ka ji abin da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buƙata abin da kai mishi. Mun san hadisi ne ingantacce wanda Allah yake ce ma mutum, wani na yi rashin lafiya baka je ka gaida ni ba. Ga sunan da ƴan uwan mutum an karanta tun a muktar hadisi. Na yi rashin lafiya baka gaida ni ba, na yi tsiranci baka tufatar da ni ba, na yi kishi baka sha. Bawa ya ruɗe ce, Allah ta yaya kaza? Ya ce ai wani baya da lafiya, da ka je ka gaida shi da ka same ni a gun, da ka ciyar da shi. Gashi nan dai haka. Kaga ashe shi ma Allah yi ma bawan Allah. To wannan dole ne mu kasance in muna son ci gaba mu haɗe kawunan mu. Mafi yawa wallahi ni na san magana da nika faɗa, duk wanda ya sani ya sani. Duk inda ka ga kila kowa ne ce ban son ka ko ban son ka ko a'a, da za ka zo ka bincika ka bashi takobi ko yuƙa ya ciki tsakanin shi da Allah, wani menene lehina tsakanina da kai, wallahi in za ka daɓa yuƙa a cikin shi mutum bai sani ba. To bayan haka kuma babban illa, akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka cewa kiyaru ibadillahi allazina man izara zikrillah. Mahiyayan halitta a gurin Allah su ne waɗanda an gansu za a tuna Allah, da kaga mutum ka tuna Allah. Yace shiraru ibadillahi, sai ya kawo su, ya ce su ne almasha'una bin namima almafarriquna bainal ahibba. Ma'ana halitta Allah mafi alkhairi waɗanda da kaga mutum ka tuna Allah, wanda ko mafi sheri wanda suke yawo da munafunci tsakanin juna, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Manzon Allah bai tsaya ne ce almufarriquna bainal ahibba, da mutum ya ce a kakka zauna da wani dan iska ne, mutumin banza ne, kakka zauna, sai kai ƙoƙarin kore ma mutum jama'a, sai ka kai sa sai ka sami bakin henti, shi mutumin banza ne. Shi ko mutum saboda jahilci bai san Allah ba a daidai lokacin, saboda Allah ce in ja'akum fasiqun bi naw'in fatabayyanu. Lokacin da mutum zai ce maka wani kaza da kaza ka a'a, sai ka bincika wai abin da aka ce wani yana yi haka ne, wani sai in ba wani to kaga a daidai wannan lokacin to ka kuɓuta lalle tun da baya yi, ashe abin da wani ya min ra'ayin rayuwar shi ne. To daga sai ga mutum shi ma bai da shiri da wane, shina gaba da wane, bai wa wane magana, wai saboda wane ya ce ka daina magana da shi. To kaga wannan kuma da abin da yake ta yawo a cikin mu kenan. Wannan haramu ne, ba addinin musulunci ba ne kakaf. Ban ce mai yi kafiri ba ne, amma baya daga cikin addinin musulunci, kuma baya daga cikin koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqan tuqatihi wa la tamutuna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'a واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك من لكم آيات لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمر بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم علم وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض الوجوه وتسود الوجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا عذاب ما كنتم تعملون. Wannan kaga wannan ayoyin ya isa ya tayar da mutum hankali. Allah ce ku ji tsoron Allah iya jin tsoron shi, kuma fa ku yi riko da igiya Allah, wa atasim bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Ku riƙa igiya Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tafarraqu. Ku tuna ni'ima, wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wataala ya muku. Idh kuntum adawa, a lokacin kuna maƙiyan juna, amma sai Allah zuwa Annabi Muhammad kuka shirya. Mutum yana gab da wuta, da ya mutu wuta, sai Allah manzo Allah ya tsamo shi ya fito, sai ya zama dan aljanna. To haka kuma ce bayan haka, to kuma ku kasance al'umma, wal takun ummatun, ku kasance al'umma ɗaya. Ma'ana wal takun ummatun, ku kasance al'umma ku yad'una ila alkhairi, kuna kira ga aikin alkhairi. Wannan ma alqur'ani yake gaya muna. Wa ya'muru bil ma'rufin wa yad'una ila alkhairi wa yanhauna 'anil munkar.
Ku kasance kuna hani daga mugun aiki. Wala takunu kallazina tafarraqu waqtalahu min ba'di ma ja'a. Kada ku kasance mutane wanda bayan har gaskiya kun ga gaskiya kuma ku zo kuna saba ma juna. Mutum ya san Alqur'ani ya ce abu kaza haramu ne kuma na yi, kaga mutum ya sauka daga wannan. Allah da ƙarshen ayoyin Allah yake cewa tilka ayatul nataluha alayka bil haqqin wa man la yuridu zulma lil alamin. Yace wannan fa ayoyin Allah ne muke karanta muku da gaskiya fa, Allah ba yana nihin zalunce ku ba. Allah ce walillahi lillahi lillahi ma fis samawati wal ardi wa ila Allahi turji'ul umur. Yace kuntum khayr ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi walau amana Ahlul kitabi lakana khairun lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhum fasiqun. Muna cewa mu ne ke yin halitta, Allah ya ce mu ne ke yin halitta fa, amma fa in muna umarni da aikin alkhairi, in kana umarni da aikin alkhairi kai ne ke yin halitta. In ba ka yi kuma ka zama sharri bari. Innal ladzina kafaru min ahli kitabi mushrikina fi jahannama kana yuwa ulaika hum sharrul bariya. Amma mi in kana kasance kana umarni da aikin alkhairi, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika humul khairul bariya. Don haka lokaci ya rige yayi wanda mu iya sanin cewa muna bayan baya a garin nan, ba hin mu aka yawa ba, amma ya zama yawan banza. Wanda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce yushikul umama an tada'a alaikum kama tada'a akalata ila alqasaba ila alqasatiha. Qala alqa'ilu wa ma qala alqa'ilu wa ma nahnu wa ma qala alqa'ilu wa ma qiblatuna ya rasulullah. Mai faɗa yake faɗa, sai Allah yake ce a'a, manzo Allah yake ce a'a, bal antum wa ba antum yawma izin kasiran walakinnakum gusa'un ka gusa'us saili wala yaz'anna Allah fi qulubi adukum mahabbatan minkum wala yaz'anna Allah fi qulubikum alwahana. Qala alqa'ilu wa ma wahana ya rasulullah? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Manzon Allah ya ce lokaci yayi kaga mutane sun zo gungu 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 su ta guggutsure ku suna ci, wannan ya ja kuna, wannan ya ja kuna, a buga kuna, a buga kuna. Wani mutum ne hankalin sahabi ya tashi, ga to mu nan ga mun ba mu da yawa, amma mun yi Badar, mun yi ina, mun yi ina, yanzu lokaci zai zo. Sai manzo sahabi yake cewa to me da ka haka, wani lokacin yawa ba mu da? Sai manzo Allah ce ai daidai lokacin kuna da yawa, bal antum yawma izin kasiran, lokacin kuna da, sai dai walakin gusa'u ka gusa'u saili, kuna kamar kunfan gulbi. Za ga in aka yi ruwa, ruwan na farko suka taho, duk wanda ake dan ƙauye zai ga ga wani wuri in da mai zo ga kunhwa suna ta zagaye, suna ta zagaye, amma sun iskan mayange sai su watse su can can, a kada su nan, a kada su nan, ko da suke kaiwa karken wuri can an zubar da nan, can an zubar da nan, ke ce gusa'un ka gusa'u saili. Sai sahabi yake ce manzo Allah to me ke kawo haka nan? Yake ce ai Allah zai cire tsoronku a cikin maƙiyanku, sannan kuma zai sa rauni a zukatanku. Yace to me yake kawo haka nan? Yake ce wa ma wani rasul ce ai hubbud dunya wa karahiyatul maut, son duniya da kin mutuwa. Ga nan in kun kai ku 20 a layin ku ko ku 10 a layin kasuwa, in kuna da in ya murɗe sai ya tada muku hankali, saboda shi kan dai ya mallaki wurin sai ya san yadda zai ya mallake a hukumance kai, ko in ya zo duk sai a karke kila ma an tada ku an bashi, saboda su ba sa jin tsoron ku. Kuma ka san bai kamata a ce wai musulmi ya kasance ke tsoro. Alqur'ani yake ce ma, ya ce mana ya ayyuhal ladzina ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin ya ayyuhan nabiyyu haridul mu'minina alal qitali in yakun minkum 20 sabiruna yaglibuna mi'ataini wa in yakun minkum mi'atun yaglibu alfan min allazina kafaru bi annahu qaumun la yafqahuna. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'fa in yakun minkum mi'atan sabiratan yaglibu mi'ataini wa in yakun minkum mi'atan wa in yakun minkum alfan yaglibu alfaini bi iznillah. Mutanen da aka ce in suka su 20 za su iya mallaka mutum 20, mutum 200, amma yanzu ga muna da yawa arewa, muna da komai, amma kamar ba mu da yawa. Haka ya daso cikin Tijjaniya, kowa san abin da yake faruwa a ƙasar nan yanzu a gurin shehinmu. Wannan ya nuna kwata-kwata yawan baya da amfani. To wannan kuma dole ne da iyayenmu da ku, Kowannen mu ya kan shi kiyamul laili, ba abin da aka ba mu ta haɗa kawunan mu. In ba haɗa ka ba, wallahi ba abin da za mu samu, kuma ba abin da za mu iya yi. Ga dai yawa, ga yawa, ga yawa. Ka kalli Malishe Ibrahim aka tsina, kai ka san zaka ce mala'iku ne aka yi ruwansu, amma wannan yawan namu ya kasa amfanan mu a zahiri, wanda kowa ya sani. Wallahi da ba malamin mu ba ne, da malamin wani ɓarayi ne, ba zai kawo yanzu ba, wallahi tuni an sake shi. Amma gashi yanzu duk wanda ko shekaran da mun gani, National Imam ya faɗa, ya ce duk hanyar da suke bi sun bi. Sarki Sanusi ya ce duk hanyar da ake bi an bi. Na gani barista shi ma ya ce duk hanyar da ake bi an bi. Amma ka iya sani, duk wanda kake hangowa ka tuna shi, an bi wannan hanyar, amma abin ya kasa yiwa har yanzu. A kai da ni da kai muna tunanin da haka bata yanka ce za ta faru, za mu rantse da alƙawarin ce Allah ba zai taɓa faruwa ba. To gashi shikenan an shiga ma wata 3 kusan kila ma za a kai kwana 100, shikenan ma abun har ya zama labari. Ka kallafa wannan, in haka za ta faru, to ina da ni da kai? Na faɗa ma wani malami ma, zan ce wallahi a nan mu ma yanzu garin nan da za ta rutsa a ce hukuma ta kama wani malamin mu a nan an kai Abeokuta, ban san wani mutanen da za su iya hana a tafi da shi ba a garin nan, wai saboda ɗaurin gindi ko ban san shi ba. Ashe kaga kenan da can da nan kenan ji yau. Don haka za mu aje nan, wannan iya nasiha ne a kawunan mu, dole mu haɗa kan kuma mu so juna dan Allah. Abin da kuma daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna miƙa godiyan mu, babban abin da muke wawar gode mu a cikin wannan karatun, a iyayen mu suka ba mu dama muka wannan karatun, irin su Baba Sani, su Baba Tukur, wanda dukkanin sun ba da gudunmuwarsu su tsaya su saurara har su yi sadaka. Allah ya saka musu, Allah ya ƙara musu lafiya. Da ƴan kwamitin mu akwai Husaini na, wanda yana ɗaya daga cikin wanda ke ƙara jinjina ma, daga Odo yake tasowa kullun ya zo nan. An san kwanan nan an yi tsadar fetur, amma ya zuba mashin mai ya zo nan, ya zo a yi karatun nan ya koma, bai taɓa fasawa ba. Iya taho da yake yi a wannan dole a yaba mai, sai dai Allah ya biya shi. Akwai ɗaya daga cikin wanda suke jagoranta wannan ƙoƙarin, shine Muhammad Nazifi. Wannan Allah ya masa albarka, ya sa ya gama da iyayensa, ya saka mai duk abin da yana amfani da lokacinsa da kuɗinsa, ya sa datarsa da kayan abubuwansa gaba ɗaya, wanda an sani ko ba nan tafsir ba, duk karatuttukan da muke yi, duk inda ka gane cewa kamar aikin nashi ne, in yanzu ta gida ba a yi sai ya dawo, ba wannan aikin. A taƙaice kaga kenan shine yake yi wannan. Allah ya masa albarka, ya ƙara mishi lafiya da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har daga shugabannin su Malam Usman da jagorori su Alhaji Sa'adu, su wane ne waɗanda kullum suna zuwa sai dai in uzuri, da sauran jama'a masallaci duka, da wanda suke sauraren mu ta ko ina, muna son Allah ya sa mu yi tarayya a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ibadunmu, ya maimaita muna, ya maimaita muna, ya maimaita muna, ya sa wannan daga yanzu shine haɗin kan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya albarkace mu, marasa lahiyar mu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. 'Yan kasuwanmu Allah ya wa dukiyarsu albarka, ya cire ƙazanta a dukiyar. Halalinsu ko ba su so, Allah ya cusa musu son shi. Haramun ko suna son shi, Allah ya raba su da shi. Ya albarkaci zuciyarsu, dukiyarsu gaba ɗaya, ya kyautata mana bayanmu, ya shirya mana zuriyarmu, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa, ya kawo mana shugabanni na gari, ya sa mu dace da Lailatul Qadar in ta wuce, in kuma ta wuce ba, Allah ya datar da mu da ita. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu, ya sa mu na son Alƙur'ani, ya sa muna aiki da Alƙur'ani, ya sa muna son juna da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, duk wanda annan, duk wanda yake jin mu, ya Allah, kai muna rabon zuwa mu gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban burin kowane mutum a ce gashi ya zo ya ce assalamu alaika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amintar da mu, ya yi muna wannan ba don ƙoƙarin mu ba, a'a, sai dai don Allah yana Allah, sai dai mu ku duk mu muna bayansa. Allah ya muna wannan, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kyautata mana rayuwar mu gaba ɗaya. Dukkanin abin da yake damuwar mu, Allah ya yi mu sani, Allah shi ya yi mu, ya yaye mana gaba ɗaya. Masu mata a cikin mu, Allah ya shirya mana gaba ɗaya. Masu ƴaƴa, Allah ya shirya mana gaba ɗaya. Wanda ba su da, Allah ka ba su. Allah, duk wanda yake da iyaye, ya Allah, ka cusa mai son ya gama lafiya da su. Allah ya sa a gama lafiya da kowa duk matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, ranar tsayuwa, Allah, bincike, hisabi, saboda hisabi daban, azaba daban. A hisabi alisa wa Allah, duk da wannan hisabin, Allah ya lamunce muna, ya kasance lokacin da ana cikin hali, to muna cikin inuwar da ba wata inuwa sai ita. Allah shi muna wannan don matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kyautata muna, ba za mu gushe ba, muna ta roƙon Allah dai. Sannan waɗanda suke sauraron mu kullum, wanda ya ji ai mai ba daidai ba.
Duk matsayin manzon Allah, muna roƙon gafara ya gafarta mana, yahe mana daga kila kuskure ne ko sabanin a fahimta ko kuma ƙarancin hankali ko wayo. Amma duka dai wani abin da muka yi ba yin mu ba ne, a Allah subhanahu ta'ala ya kaddarce mu da yi. Duk ni'imomin da Allah tattara muna, mun gode mu Allah subhanahu ta'ala ganin an fara wannan karatun lafiya, kuma gashi an zo ƙarshen shi lafiya. Allah sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. A malam, za mu addu'a tashi to.
Kai kamar mutumin da sosai kama yana da iyalinsa sai sake su, yana halatta su tsara shi da iyalinsa kan auren nan na?
A'a, ai mutum rige saki mace saki uku ko da kuskure ne, ba magana saki dawa inda yake sai ta yi aure, kuma auren ma na haƙiƙa. Ta yi aure, ta auri wani wanda sun yi zama na aure da ita, ko da ɗaya rana ne ta fito, to ya samu ya dawo da ita. In ya dawo ita kuma za a ɗaura aure ne a sabo yanzu a wannan igiyoyin, ba wancan ba, ragowar wancan auren ba. Ba san ko an fahimta ba.
Alamomi da ake iya gane na?
Wannan wata magana ce wadda muke a nan, amma ai kuma wasirra sirri, ai akwai abubuwan da ba za a faɗa a abin nan ba, amma dai ya ishe ka dai duk lokacin da ake sai kai kwanaki kai kalla jiya wani yanayi aka yi ɗan kwanakin nan, misali a ce ana kwaɗa zahi, to sai ka ga yau an tahi da wata ni'ima ta daban, to alama ta kenan. Ko kuma ka ga an tahi da wani yanayi da wani kamshi da wani dai canjin yanayi wanda a da babu, to wani alama. Saboda mene? Tun daga farkon dare hi hatta maɗalar alfajar ko har zuwa alfijir ya hito, duka dai ana samun wannan. Kuma manzon Allah ya ƙyale abun ne, akwai abubuwan da ai ya sani amma an ɓoye ne. Saboda menene? Ka ɗauki tun daga 10 ga wata har ƙarshen watan duka dai, ma'ana dai tun da dai duk watan dai aka yi azumi, to aka yi dai da wani aikin. Abin da nake so manta a zakatul fidiri, ba muna bara ba ne. Dan Allah dan annabi, wanda ya san ba a fidda mai a gida, to kada ya fake da cewa a'a, in ba ya buga waya ba, yayi ƙoƙari ya fidda, saboda ana saukowa idi ta koma sadaka, ta tahi da zakka. Da an sauko idi ta tahi daga zakka ta koma sadaka. Kuma kada mutum ya ce bai da abun fiddawa. Mun wada duk wanda da yake da waya babba bai ce bai da abin hidda za, tunda kai ɗaya ne duka duka dawa kilo kilo 700 ko 800. To kaga ashe bai kamata ba. Sannan abin da manzon Allah ya ce a fidda lokacin yan wata ya tsaya, yau wata ya tsaya kamar a ce da daddare, to da bakin lokacin ana fidda har zuwa garin Allah ya waye kan nan a tafi idi. Amma akwai filaqul aula wanda malamai suka fi sani, ana son ka fidda tun yau saba 20 ga wata, wanda gobe ne yake saba 20 ga wata nashi, tun sannan ya fidda. Dalili, wani in ya ce sai sahiyar sallah, shina da 'ya'ya da yawa, kan nan a gama lisahi a fitar, to kila an sauko idi, ko wani na itikafi a masallaci, dama ga itikafi daga nan za ka wuce filin idi, to kan nan ka dawo kaga ta koma sadaka kenan. Amma tun irin saba 20, 27, 28, 29 sai ka ɗauka ka bayar. Wannan tana ɗauke da sirri guda biyu kenan. Sirri na farko, kaga dai baka za ka yi losing ɗin time ɗinka ba. Sirri na biyu, wanda kabba dawa ce ka bashi, masara ce ka bashi, dama mabukaci ne aka ce ka ba ko, to sai ya kasance ka kima sai da aka zo idi an dawo, shi kila ɗinkin sallah ma bai wa yara ba, abincin ma ɗan icce gawayi magi ma bai saya ba, sai ka ɗauki masara ka bashi. Shin yanzu lokacin zai kai ta niƙa, kila ma ko mai niƙan babu, kowa ya rufe, ana hidima sallah, wa zai niƙa mai a zo a yi mai tuwo ya ci? Kaga shi wannan abu kawai bai mishi amfani. Kuma manzo Allah ya ce a ba da don ka cire mu mutum ma'ana raɗaɗin talauci. Amma in ka ba mutum 27 ko da 8 ko da 9 ya tara, sai ga shi bai da abin sayan nama, bai ga abin sayan shinkafa, tuna sai dan canza dan yawu, to sai ya ɗibi abin shi ya saida ya sayo abin da yake so, a sai ma 'yan yara 'yan silifas ɗan magi da mi, kaga shi ma ya yi sallah. Shine amfanin sai fiddawa da wuri. Mutane su iya gane cewa akwai in aka ce abu hukunci kaza, to sai an san lokacin manzon Allah ya ce duk kowa kai shi ta wuce kwana 3, amma ba ana niyya har yanzu ba, a lokacin ba kowa yayi ba. A yan ka ce ta wuce kwana 3 dole ka raba ma sauran sahabbai su ci. Amma yanzu aka yi har wata ɗaya ba mai ce maka haramun inda ka cire kai. Kaga kenan akwai abin da yan ka faɗe ta karatu ga hukuncin shi, akwai kuma ga irin abin saƙon da ke isa. Ban san ko an fahimta ba. Malam, kai magana. Na'am. Eh, alhamdulillah, in mutum na da tiya, Sai ya cika ta. Ga su Allah sa'anu su ne malamai. Sai a sha, sai mata cikar ruwa. Shikenan, an san dai cikar ruwa, ruwa bai toliya. Ai ba kai dama, ai mudu 4 ne. Ai ma'ana shi wannan mudun bai kai wannan ilaji ba. To sai amma sai ka kasance a ilaji kuta ko ilari kwata shi ne ilaji ko? Ehe, to sai ka same shi guda huɗu, in ka zuba a tiya, kaga tiya za ta cika. To sai ka sa ka share hannunka, in kai haka kayi na mutum ɗaya, in sun kai mutum 100, in kuma kana ganca ba za ka ɓata lokaci. Ita wannan zakka ba irin zakka kuɗi ba ce ko zakka ta hatsi an ta noma. Ita zakkar noma dole noma za ka bayar, ta kuɗi kuɗin za ka bayar, ta dabbobi. Amma ita wannan sai ka ga za ka ce kai, za ka zo ka kama alhaji ga can, alhaji ce in ina da yaro guda 10, to ina son in hidda kono, menene a ce? Ai kono 10 ne. To kono 10 nawa ne duk tiya? Sai ce ai kina sai da tiya naira dubu dubu. Sai ka ɗauko 10,000 ka ce alhaji gashi nan na fidda, tayi. Saboda kila ko shi yanzu alhaji ka ba da wannan ba cin ta kai ba, ga can sai dai sai da. To sai ka ɗauko kuɗin ka bashi, tayi. Ba san ko ka fahimta ba. Ehe, amma ga in ta kuɗi ce wanda ake za ta shekara shekara, dole kuɗin zaka bayar. Allah sa an fahimce ni wannan shi.
Za a iya fitarwa da kuɗi.
Ai kawai da ka ƙirga nawa ake sai da masara kaza ko kunu ake sai da dawa, saboda ai an ce kutu menene kutu ahalil balad ko abincin da mutanen garin suke ci.